Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa azim. ‘Yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, ni ne Mubarak Musa PRK, mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci ci gaban rayuwanku da kuma abin da ya danganci gaya muku sana'o'in arziki da matattakin arzikin da ya kamata ku nema don samun buɗi tare da ɗaukaka, da kuma garuruka da ƙasashe, da irin sunannakin da ya kamata ku sa ma yara wanda aka haifa a jarirai don samun buɗi da ɗaukaka, da irin fahimin da ake ba su don samun buɗi da kuma ilimi mai albarka da sauran baiwa ta rayuwa. To da dai sauran abubuwa da dama. Insha Allahu idan kuna bibiyan mu za ku dinga jin bayanai daban-daban akan al'amuran rayuwar ɗan adam da harkokin ci gaban rayuwarsa. Sannan kuma a yau mun zo muku da wani sabon abu wanda mun daɗe muna karatuttuka amma ba mu taɓa zuwa da irin wannan abun ba, ba mu taɓa zuwa da wannan karatun ba. Kuma lallai yana da muhimmanci idan mutum ya saurara shi ma ya kira ko ya magana ta WhatsApp a bincika masa nasa don samun sauƙin rayuwa. Saboda a har kullum muna fitowa muku da abubuwan da za su kawo muku sauƙin rayuwa ne wanda za ku samu buɗi saboda halin da ake ciki yanzu a duniya. Insha Allahu shi yasa muke ta ƙoƙari muke fitowa da wannan tsarurruka, wanda a yau idan muka ce wanda muke ƙarƙashin su ne ko iyayenmu ko ‘yan uwanmu ko iyayen gidanmu ko shuwagabanninmu su ne za su iya ɗauke mana komai na rayuwa, abun ba zai yiwu ba saboda komai ya yi yawa yanzu. Eh, komai ya yi yawa. To dole sai dai ta hanyar da za mu samu mafita sai dai addu'a. Eh, to shi yasa muka fidda lokuta na addu'an kowane ɗan adam. Idan ka ji naka to shi kenan sai ka riƙe, in kuma baka ji naka ba sai ka bibiye mu gaya maka. Eh, to za mu fara da kuma wannan abubuwa da muke yi, muna yi ma Kiristoci, muna yi ma Musulmai, sannan kuma muna yi ma duk wasu ƙabilu. Duk wasu abu da kuga muna yi, ko da kai ba addinin mu ɗaya ba, za mu iya yi maka da yardan Allah. Sannan za mu fara da mai suna Nusaiba. A duk mace mai suna Nusaiba, a lokutan da ya kamata ta zauna ta yi addu'a na mustajaba a kullum a kowace rana, in dai tana da buƙatu tana so su biya nan da nan ko na menene, insha Allah in dai abun alkhairi ne za ta ga ya biya, in kuma sharri ne za ta ga Allah ya sauya mata hanya mafi alkhairi. To lokutan da za ta ɗauka su ne daga ƙarfe 2 rana zuwa ƙarfe 3:30, kafin ƙarfe 4 ta shiga. In Allah da duk abin da ta roƙa za ta samu mustajaba da yardan Allah. In ta ga ba ta same shi ba, to Allah zai sauya mata da mafi alkhairi. Na biyu kuma duk mace mai suna Gloria, ita ma a ɓangaren masu sunayen da ba na addinin Musulunci ba, Kiristoci da sauransu, ita kuma lokutan ta wanda in ta zauna duk abin da take so ta roƙa a kowace rana za ta samu nasara, ko ɓangaren ɗaukakan kasuwanta, ɓangaren matsalan aiki da sauransu. To ita kuma daga ƙarfe 4 na yamma, 4 o'clock kenan, zuwa ƙarfe 6, 6 o'clock. To a wannan lokacin duk abin da take so za ta dinga roƙa, za ta samu biyan buƙata. Sannan kuma duk mai suna Khadija, ita kuma mai suna Khadija daga sallar isha, idan aka yi sallar isha zuwa ƙarfe 3:30 na dare, a wannan lokacin duk abin da take so za ta iya nema, insha Allahu Allah zai bata da yardan Allah. In dai ba alkhairi ba ne ko za ta ga Allah ya sauya, in ko alkhairi ne zai tabbata. Sannan kuma duk mai suna Joseph, shi kuma daga 2 o'clock zuwa 3:30, shi kuma duk abin da yake so ya roƙa da yardan Allah, in dai alkhairi ne zai same shi. Idan kuma ba shi ne wanda yake mafi kyau a gare shi ba, zai ga ya samu wani abin da ya fi wannan shi kuma a wannan lokacin. Sannan kuma duk mai suna Umar, shi kuma daga sallan isha zuwa ƙarfe 3:30 na dare, shi lokacin sa'ansa kenan a kowace rana. Shi kuma mai suna Abubakar daga ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 6 na yamma a kowace rana, shi ma lokacin da zai iya roƙon komai. Duk abin da ku roƙa kuga ba ku samu ba a wannan lokutan da mun ba da, to insha Allah ba alkhairi ba ne, za ku samu mafiyinsa. Idan ko alkhairi ne zai tabbata. Sannan kuma mai suna a duk mai suna a Mary, ita kuma daga ƙarfe 4 na safe zuwa ƙarfe 11 na rana, from 4 to 11 yawwa na safe. To duk abin da za ta roƙa za ta samu biyan buƙata in dai alkhairi ne. Idan kuma ba nasara a ciki, za ta ga Allah ya sauya mata wannan. Sannan kuma duk mai suna Aliyu, shi kuma daga sallan isha zuwa abin da ya danganci zuwa cikin dare, shi ma wannan shi ne lokutansa. To wannan dai su ne. Sannan kuma mai suna Comfort, ita kuma daga 4 o'clock na safe zuwa 11 o'clock. To wannan dai su ne kaɗan daga cikin wanda muka kawo. A duk masu buƙatan a gaya musu nasu lokutan, insha Allahu in sun bibiye mu za mu iya gaya musu. Da kuma wanda suke fama da matsala ko ta iri na rayuwa, suna so su gane sun kasa ganewa, rashin ci gaban rayuwa, lalacewan harkoki da dai sauran matsaloli. To in Allah ya yarda muna bincike ta hanyar tafin hannu, za su iya gaya mana zanen hannu ta kira ko su turo mana ta WhatsApp da sauransu, insha Allahu za mu bincika musu. Sannan kuma masu buƙatar fassarar mafarki su ma za su iya bibiyar mu, insha Allahu za mu fassara musu abin da muka sani a kai da kuma mu ba su mafita. Sannan kuma masu buƙatar su bibiya bayananmu ko abubuwan da muke yi, to ga dai fejikanmu nan mun jero su a kusa da lambar wayarmu, ga shi nan kuna gani. In Allah ya yarda tun daga Facebook zuwa sauran shafukanmu za ku iya bibiya don samun bayananmu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Mubarak Sani TRK namu masanin tauraro na ɗan adam.